Sukan mai suka ko zargin mai zargi ba zai yi tasiri ba. Kai dai tsakaninka da Allah yi ƙoƙari ka ga abin da Allah ya ce ka yi shi kake yi. Idan kana yi, to shi Allah zai baka kariya kuma zai wanke ka ya nuna wa al'umma cewa abin da kake yi gaskiya ne. Amma idan har ba gaskiya kake yi ba, to duk wani mai kare ka zai iya kare ka ne kawai, kariyar ba ta iya ƙaruwa.
Kamar ku malamai ana ganin ku sosai da ƙima, a kamar wace irin gudunmawa za ku bayar wurin farfaɗo da wato sahihanci, wato da irin ƙwarin gwiwa da mutane ke da shi kan malamai ɗin da ma shugabanni?
Babu shakka malamai suna da kima, shi yasa duk al'umma, kowace irin al'umma ce, idan bata girmama malumanta ba ta yi asara. Duk yadda al'umma suka lalace, in ka ji mutum yana cewa mutane sun lalace, mutane sun shiga damuwa, ba na ƙwarai, to ya fi kowa lalacewa. Annabi cewa yayi man qala halakan nas fa huwa ahlaku. Duk wanda ya ce mutane duk sun lalace, to ya fi su halaka, ya fi su ainihin wato lalacewa.
So Sheikh, ga ku a Turai, kamar menene makasudin wannan ziyara ta ku?
Wannan ziyara, alhamdulillah, muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ziyara ce ta 'yan uwantaka da lokaci zuwa lokaci musulminmu da suke rayuwa a nan Turai, musamman waɗanda suka fito daga ƙasashenmu na Afirka, suna da bukatan a riƙa tunasar da su. Sun yi ƙungiyoyi daban-daban.